Magana ne ko salo na wa'azi na nau'antawa da Allah ta'ala yake yi. Ana cikin wannan kisa sai Allah ta'ala kuma ya bijiro da wato wa'azi da gargaɗi ga mu al'umma don mu amfana bayan abin da muke ɗauka na izina ƙarƙashin wannan kisa mai albarka. Muna neman taimakon Allah ta'ala ya mana jagora wajen karantawa daidai da fassarawa daidai. Muna roƙonsa ta'ala ya azurta mu da ikhlasi cikin ayyukanmu, Allah ya sa ya zama sanadiyyar tsiran mu gare shi ranar kiyama. Aya ta 27, Ubangiji ta'ala ya ce wato
بسم الله الرحمن الرحيم. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك، لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا.
Ubangiji ta'ala ya ce da Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, watlu bi ma'ana waƙara ya Muhammad ma uhiya ilayka min kitabi rabbik. Ka karanta ya kai Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ko ya kai mai karanta Alqur'ani, ka karanta ma uhiya ilayka min rabbika, min kitabi rabbika, ka karanta abin da Allah ya yi maka wahayi daga cikin littafin Ubangijinka, shine Alqur'ani. Sannan wattabi fihi ma fihi, ka bi abin da ke cikin Alqur'ani na umarni ka yi, na hani kuma ka hannu. La mubaddila li kalimatihi, babu wanda ke iya canza, ba wanda ya isa ya canza kalmomin Ubangiji, kalmomin Allah madaukakin sarki. Ai la mughayyira lil Qur'an, ba wanda ya isa ya canza Alqur'ani. Allah ta'ala ya bashi kariya, ya bashi tsari. Yasa Allah madaukakin sarki a gurare da dama ya ba mu garanti cewa wannan Alqur'anin la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi. Barna ba ta isa ta shiga mu Alqur'ani ta baya ko ta gaba ba. Wannan yasa dukan wani mai da'awar musulunci idan ya ce zai musanta wani abu na Alqur'ani, to wannan ke nuna kwata-kwata daman bai yi imani da musulunci ba, bai yarda da Alqur'ani ba. Alqur'ani Allah ya ba shi kariya, la mubaddila li kalimatihi, babu wanda ya isa ya canza kalmomin Ubangiji, shine Alqur'ani. Wakila la mughayyira lima uida bi kalimatihi ahal ma'asi, ko kuma ana nufin ba wanda ya isa ya canza abin da Allah ya alƙawarantawa ma'abota saɓansa na azaba da Allah ya tanada musu, ba wanda zai canza masa wannan alƙawari da Allah ya. Walan tajida, ba za ka samu ba, anta min dunihi, wanda ba Allah ba, in lam tattabi alquran, in baka bi alqur'ani ba, ma'ana baka bi dokokin da suka zo a cikin Alqur'ani ba. Allah yake gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baka da wani wanda ba Allah ba wanda zai baka mafaka, shine multahada. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce hajaran, wanda zai kare kai, tsare ka. Hassan al-Basri ya ce muddakhalan, baka da wata mashiga inda zaka je ka faki idan da zaka ki bin umarnin Allah, abin da Allah ya sauka maka na Alqur'ani. Malam Mujahid ya ce malja'an, mafaka. Idan mutum ya ƙi bin Alqur'ani, wannan ana tauna tsakuwa ne don aya ta tsoro. Allah yana faɗa wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa in bai bi Alqur'ani ba, to ba wani wanda ya isa ya tsare shi daga Ubangiji ko azabar Allah ta'ala. To Allah ya san Annabi ba zai ƙi bin Alqur'ani ba, amma mu ana gaya mana annabin ma kenan, shi ma Allah yana cewa in bai bi Alqur'ani ba, bai bi dokokin Allah ba, to ba ya da wata mafaka. Wakila ma'adilan, wasu malamai suka ce inda zaka karkace ka ɓuya. Wakila mahariban, ko gurin gudu. Wa asluhu min al-mayl, asalin kalmar shine inda zaka karkata ka bar wato ko wannan abin da Allah ta'ala ya tanada. To sai Allah ta'ala ya ce:
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا، ولا تطع من أغفلنا
Ta'ala alaihi wasallam, wasbir nafsaka, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka haƙurƙurtar da ranka, ka yi haƙuri da ranka da kanka, wato ko dangane da zama da bayan Allah na ƙware masu bautan Allah. Malam ya ce wannan aya ta sauka ne dangane da wani mutum da ake kira Uyainat bin Hisn, ɗan ƙabilar Fazari, kafin ya musulunta, tunda ya musulunta daga baya. Ya zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A lokacin akwai wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam talakawa. A cikinsu akwai Salman al-Faris, akwai irin su Khabbab bin al-Arat, irin su Bilal bin Abi Rabah. Da haka a lokacin da ya zo, shi jagora ne, shi Uyainata bin Hisn nan mutanensa, shi ne shugaba. To ya zo ya tada Annabi sallallahu alaihi da waɗannan talakawa, sai yake ambata, yake faɗa shi Uyainata bin Hisn ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin wai warin waɗannan baya takura maka? Ka san mawadaci ko da ke cikin jin daɗi sai ya rinka ganin talaka ma zama da shi kamar zai goga masa talauci. Sai ki cewa wannan warinsu ba sa takura maka, ba sa cutar da kai? Ni ka san shugaba ne daga cikin kabilan mu ta Mudar, ina cikin maɗaukaka, kuma ina sha'awar musulunta. Ka san na musulunta dalili na mutane da yawa za su musulunta. Da a ce ba waɗannan ne kusa da kai ba, ko za ka kori waɗannan, mu mu matso kusa da kai, za mu iya musulunta. Kamar yadda Imamun Nawawi ya kawo a cikin Riyadu Salihina, fa waqa fi nafsi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma sha Allah an yaqa. Annabi alaihi salatu wasallam mai tsananin kwaɗayi ne mutane su shirya. Tun daga wani babba wanda mai yiwa dalilin musuluntarsa wasu za su musulunta da yawa, irin abin da zai iya bijirwa ɗan adam sai ya zo a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da Allah ya so ya ainihin bijiro a zuciyarsa. To sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya, wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Allah ya ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka yi haƙurin zama, ajlis ya Muhammad nafsaka, ka zaunar da kanka, ma alladhina yad'una rabbahum, tare da wanda suke bautata ma ubangijinsu, bil ghadati wal ashi, safiya da yammaci, ko yaushe a cikin bautar Allah suke, a kowane lokaci suna cikin bautar Allah. To waɗannan mutanen ko suna da abin duniya ko ba su da shi, ka haƙura ka zauna da su, shi fi maka alkhairi. Kuma suna wannan ne yuriduna wajhahu, suna nufin neman yardan Allah. Fala yuriduna bihi ardan min ad-dunya, ba wai suna bin Allah ba ne dan su samu wani abin duniya. Kun san akwai waɗanda suke addini in sun ga kamar a ɓangaren addinin akwai ci. Ba na manta akwai ɗan uwa can shekaru baya ya je gurin musabaka ta karatun Alƙur'ani, irin ɗan duniya ne masu neman abin duniya. Ya je gurin musabaka ya ga alƙalan nan tula-tula kamar ka taɓa su ga jini a jikin su, ce ka an gaba ni ma wajen karatun Ƙur'ani nan koma zan koma ba. So kaga shi inda za a samu jin daɗi kamar yadda ya hangi wani jin daɗi a nan gurin zai iya komawa. To su waɗannan ba dan haka suke bin Allah ba, a yuridu na wajen hagu, suna neman yardar Allah ne. Malam Qatada shi cewa wannan aya ta sauka ne dangane da sahabban da ake kira ashabu suffa. Waɗansu sahabbai ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda suka yi hijira daga garuruwansu suka biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka haƙura da duk abin da suka mallaka a gidajensu da dukiyarsu da matansu da 'ya'yansu da duk kadararsu, suka zaɓi Allah da manzansa da addinin musulunci. Suka zo suka tare a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun kai su 700, kuma dukkan talakawa ne, ba mai gida, ba mai fuloti, ba mai gida a cikinsu, ba mai wata sana'a, kurin bautan Allah suke a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sa kasuwanci, ba mai fita yi wani kasuwanci a cikinsu, ba sa zuwa gona ko su shuka, ba mai kiwo ya tatsi nono ya sayar, duk babu wani a gabansu. Kawai su yi sallah, su bauta wa Allah, su yi istighfari, su salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kurin abin da suke nema shine ladan Allah ranar alkiyama. To yayin da Allah ta'ala ya saukar da wannan aya, inji Malam Katada, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, alhamdulillahi alladhi ja'ala fi ummati man umirtu an asbira nafsi ma'ahu. Yace ina gode wa Allah wanda Allah ta'ala ya sa a wannan al'umma tawa wanda Allah ya umarce ni in yi haƙurin zama da su, su ne ahalin suffa.
Allah ce wala ta'du aynaka anhu, kar ka tsallakar da idanka, ma'ana kada ganin ka ya ringa hango waɗansu. Tasrif, ka kautar da ganinka. Wala ta tajawaz ainaka, kar ka bari idanka ya tsallake ya ƙetara ya hango waɗansu, anhum, ya ba su, ila garin ya zuwa waɗansu. Turiduna zinat ko turidu zinatal hayatid dunya, ya zama kawai rayuwar duniya kake nema. Waɗancan manya-manyan Larabawa da suke nuna maka cewa su manya ne, dalilin su za su musulunta, wannan duk duniya ce. Shi addinin nan ba wai dan duniya ake yin sa ba, ana neman yardan Allah ne. Ay talaban majalisatul agniya, Allah yake gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kada ya ringa neman zama da mawadata. Ka san yanzu mutum mai zai ringa alfahari, ai abokina wani ne, ai dan wata ɗin nan abokina ne, ai ko Abdul Samad, irin masu kuɗin nan, in kana so ma bari buga waya kaji yana alfahari ko da bai da ficika. To Allah ce kada ka ringa sha'awar zama da wannan mawadata, wal ashraf, da madaukaka. Amma idan mawadata madaukaka suka zama masu addini, to wannan haske musu haske kenan, ga addini ga wadata, haka ake so. Amma wanda addini baya gabansa dan yana da wadata, wannan aikin banza ne, domin amfanin a duniya ne kawai in ma ya dore. Wasu bata ahalin duniya, kar ka ringa sha'awar abokantakar ko zamantakewa da ma'abota duniya. Allah ce wala tuɗi, kar ka sake kai biyayya ga man aghfalna qalbahu, wanda muka gafalantar da zuciyarsa, an zikirna, daga barin ambatanmu, wanda Qur'ani baya gabansa, wanda istighfari da hailala da ambaton Ubangiji da tuna dokar Allah baya gabansa. Allah ya ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kada ka yi biyayya ga irin waɗannan, kar ka yi sha'awar su. Ai ja'alna qalbahu ghafilan an zikrina, wanda muka sanya zuciyarsa ta zamanto gafalalliya ne daga ambaton mu. Shi ne ya ji waƙa. Akwai mutumin da kai kana shiga motarsa mai alfarma mai raba da ake faɗa a zamanance, ba abin da za ka ji sai kaɗe kaɗe da waƙe-waƙe. To kada wannan ya burge ka. Wanda inda wadata a ji Alƙur'ani yana tashi a ciki. Kaga annan nan Allah yana wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam hannunka mai sanda da irin su Uyaynah bin Hisn kafin ya musulunta, irin su Umayyah bin Khalaf, wattabi wal wattabi wataba hawahu, wanda suka bi son zuciyarsu. Ai muraduhu, kar ka bi abin da suke nufi, min talabi shahwa, wajen neman sha'awa sha'awar duniya. Wa kana amruhu furqa, irin waɗannan mutane al'amarinsu ya wuce gona da iri. Malam Katada da Mujahid suka ce diya'an, al'amarinsu aikin banza ne, ya tafi a iska. Wa qila ma'anahu di'a amra, wanda ya tafiyar da al'amarinsa, wa aqala ayyamahu, ya ɓata kwanakinsa da Allah ya ɗeba masa a duniya, bai yi guzurin da zai masa amfani a lahira ba. Wa qila nadaman, wasu malamai suka ce wanda rayuwarsa ta tafi a banza zai zo yi nadama ya asara. Malam Muqatil bin Hayyan yake cewa sarfan, ya tafiyar da duniyarsa a banza. Malam Fara ya ce matrukan, abin bari. Wa qila batilan, wa qila mukhalifan lil haqq, wanda duk ya zamanto mai saba ma gaskiya ne, to kar kai sha'awarsa, kar ka bibiye soyayya yanzu ka irin waɗannan mutane. Malam Ahmad ya ce mujawazin lil hadd, ana fassara mana kalmar wa kana amruhu furqan, mutumin da yake wuce gona da iri, ke ƙetare dokokin Allah. Wa qila ma'ana itajawaza fil hadd, wanda ya ƙetare dokokin Allah subhanahu wata'ala. Sai aya ta gaba, Ubangiji ta'ala ya ce:
وقل الحق من ربكم، فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر، إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها، وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه، بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Ubangiji ta'ala ya ce wa qulil haqqu min rabbikum, ka faɗi gaskiya daga wajen Ubangijinku. Ai ma zukira min al-imani bil wal Qur'an, ma'ana ka faɗi abin da yake na daga imani da Alqur'ani.
Ma'ana qul ya Muhammad, ma'anar wannan aya Allah yana cewa ka faɗa ya kai Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, li haula alladhina aghfalna qalbahum, faɗa wa waɗannan da muka gafalantar da zukatansu an zikirina, wanda ambatanmu baya gabansu, Alqur'ani ba shine a gabansu ba, shine da su ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kad ja'akum min rabbikum alhaq, ka ce musu gaskiya ta zo muku daga wajen Ubangiji. Wa ilaihi tawfiq, dacewa ta da bin hanyar Allah a wajen Allah take. Wal khidlan, Allah ya datar da bawa, to datarwa din a hannun Allah take. Wal khidlan, da tabewa duk yana hannun Allah. Biyadihi al-huda wad dalala, shiriya tana hannun Allah, shi ke shiryarwa. Bata, Allah shi ke sanya wanda ya so ya bata. Man yahdillahu fa huwal muhtadi ko wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida, mun karanta a baya. Walaysa ilayya min zalika shay, Allah ya ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ga wa mutane shiryarwa ko batarwa ba a hannunsa take ba, tana hannun Allah. Allah shi ke shiryar da wanda ya so, Allah ka shiryar da mu. Shi ke ɓadda wanda ya so ya batar da adalcinsa. Allah ka tsare mu daga bata. Kamar yadda Allah ya ce, Allah ce fa man sha'a, wanda duk ya so, falyu'min, yayi imani, yayi imani da Alqur'ani, yayi imani da dokokin Allah, ya yarda da addinin Musulunci. Wa man sha'a falyakfur, wanda kuma ya so ya kafirce, amma ba tare da an bashi a cikin duhu ba. Wannan abin da mutane malamai suke cewa shine abin da ake cewa da Hausa gatse. Ba wai an baka dama ba ne ba, in ka ga dama ka yi imani, in ka ga dama ka kafirce ne. A'a, ga gaskiya nan karara Allah ya bayyana ta. Wanda ya ga dama ya yi imani ya shiryu, wanda ya ga dama kuma in ya ga dama, irin abin da Bahaushe ya ce, dan in ci da kuda na makance, ma'ana kana sana kai kafirci bayan ka san ba daidai ba ne ba, to bismillah. Ala tariqi tahdid, wato ko kuma a fuskar gatse ne, wal wa'id, da kuma narko. Kamar kai ne ka zo ka aje wani abu naka mai kima mai daraja a gabanka, sai wani yaro ƙarami ma ya zo ya ce in barar, ka ce to barar mu gani. Kaga da ka ce barar mu gani, ai ba kana bashi umarni ya barar ba ne ba. A ka ce barar mu gani, ka gani, ka san zai gaba kyau. To nan ma da aka ce wanda ya so ya yi imani, wanda ya so ya kafirce, to ba ana ba da dama ba ne a yi kafircin. A'a, gashi nan dai in ka yi ko baka yi ba, to bismillah, gashi nan. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa i'malu ma shi'tum ko inni bima ta'maluna basir. Ku aikata duk abin da za ku aikata, abin da kuka so, ni mai ganin abin da kuke aikatawa ne. Wakila ma'anar aya, wasu malamai suka ce ma'anar wannan aya, qulil haqqu min rabbikum, faɗi gaskiya daga wajen Ubangijinku. Yace walaysat bi ɗaridin walastu bi ɗaridin mu'min. Allah ce gaya musu ni ba mai koran mu'mine ba ne ba. Da gane da waɗancan irin su Uyainatu bin Hisin da suka zo suka ce suna so ya kori waɗannan talakawan don su zauna tare da shi, to gaya musu gaskiya, ni ba zan kori masu imani ba. Yace li hawakum, dan son zuciyarku, fa in shi'tum amanu, in kun so ku yi imani dai waɗannan talakawan na tare da su, ba abin da zai raba ni da su. Wa in shi'tum fakfuru, kun ga dama kuma ku kafirce, waɗannan dai ina nan tare da su. Fa in kafartum faqad a'adda lakum rabbukum naran. In ma kun kafirce din, kun zaɓi kafirci, to ku sani Ubangijinku ya tattalan muku wata irin wuta. A haɗa bikum saraduquha, wanda katangun wutan, za mu ji me ake nufi da saraduquha din. Katangun wutan za su kewaye, suna kewaye da ku. Wa in amantum, amma in kuka yi imani, falakum ma wasafa Allahu azza wa jalla li ahli ta'ati. To kuna da abin da Allah ta'ala ya sifanta ga wanda suka yi musu da'a, cewa Allah ta'ala ya tanadi gidan rahama, shine gidan aljanna. Allah ya samu cikin su. An rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ta'ala ya kara musu yadda shi da mahaifinsa da sahabbai ne, wajen ma'anar wannan aya cewa man sha Allahu lahu al-iman amana, cewa wanda Allah ya so ya yi imani to zai yi imani, wa man sha'a lahu al-kufra kafara, wanda Allah ya so kuma ya zama kafiri to shine zai kafirta. Wa huwa qawluhu, shine faɗin Allah ta'ala, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin, cikin suratul Insan ko. Anan malaman tauhidi suka ce mashi'a kala biyu ce.
Kamar yadda irada ta Ubangiji, wato ko mashi'a saboda kala biyu ce: akwai iradatul kauniya, akwai kuma iradatul shar'iyya. Allah ya so a bautata masa, ya shar'anta a bautata masa, ya ce a yi sallah, a yi azumi, a yi zakka. Wanda ya zai sakanka masa da sakamako mai kyau. Sannan kuma Allah baya so, wala yarda li ibadihi kufr, Allah bai yarda ma ainihin bayinsa su kafirci ba. Tare da cewa tun azal Allah ya yi halitta, ya halitta halittarsa, ya ware waɗansu 'yan wuta ne, kafirai ne, waɗansu kuma ya sa su 'yan aljanna ne, muminai ne. To wannan a matsayinmu na bayan Allah ba mu da ruwa akan wannan irada ta Ubangiji kauniya, mashi'ar Ubangiji kauniya, wadda Allah ya kasantar da wana zai zama mumini ko kafiri. Wannan ba ruwan ba ne, baya cikin ilimin Allah ne yake banta da wannan. Amma akwai mashi'a ta Ubangiji cewa a yi kaza, a bar kaza, a yi kaza, a bar kaza. To mutum ba zai fake da waccan mashi'a ta Ubangiji ta kaddara ya ce a in Allah ya yi ni kafiri, kafiri zan zama, in Allah ya yi ni mumini, mumini zan zama, ya ƙi yi aiki. Wannan ba daidai ba ne ba. Shi yasa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa sahabbansa cewa babu wani daga cikin face an rubuta littafin su cewa dan wuta ne ko dan aljanna ne. Wani sahabi ya ce, to haka ne, na me za mu yi wani aiki? Kowa ya dogara da littafin sa mana, in dan aljanna ne dan aljanna ne, in dan wuta ne dan wuta ne. Manzo Allah ce, a'a, i'malu, ku yi aiki, wa kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Kowa Allah zai hore masa ya ringa aikin irin abin da aka halicce su domin sa. In Allah ya yi ka dan aljanna, Allah ya sa mu cikin su, sai Allah ya hore maka aikin aljanna, ba zai maka wahala ba. Shine Allah madaukakin sarki ke cewa, fa amma man a'ata wattaqa wa saddaqa bil husna fasanyassiruhu lil yusra. Wanda duk ya ba da abin da shari'a ta ce a ba da, kamar zakka ko sadaka ko ihsani da sada zumunci, wattaqa, yayi taqwa, yayi tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah, wa saddaqa bil husna, ya gaskata da kyakkyawa, ita ce kalmar la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce fasanyassiruhu lil yusra, da sannu za mu sauƙaƙe masa mai sauƙi, shine duk abin da zai ga aljanna ba zai masa wahala ba. Za mu ga wani duk inda ake harkar Allah to da shi a ciki, duk wani abu na addini, abin kirki, to da shi a ciki, duk abin tsiya ba za ka gan shi ba. Wani kuma kishi wata, wa amma man bakhila wastagna wa kazzaba bil husna fasanyassiruhu lil usra. Allah ce wanda yayi rowa, abin da ya kamata ya ba da na hakkin Allah na zakka, Allah ya wadata shi, baya fitarwa. Abin da yake na sada zumunci cikin dukiyarsa ba zai ba da, tallafi da taimako, ya zama marowaci, harkar addini babu shi a ciki. Allah ce wa kadzaba bil husna, ya karyata da kalmar la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce fasanyassiruhu lil usra, to da sannu duk abin da zai sha wahala ya shiga gidan wuta, shi ba zai masa wahala ba. Yanzu wani kaga ba karatu ake ba da a cikin gari, ana karatu a nan garin kuma yana nan garin, amma ba zai iya takawa ya je ba. Amma yanzu da za a ce ana wani abu a Maimujiya, sai ya tafi. Kai, ba Maimujiya can da nisa, a'a, nan kusa ma a ce ana wani damba da shaɗi a wani gari, an tafi a kafa ba mota ma, wala sai ya taka ya je. Shi duk yanda zai shiga wuta ba zai masa wahala ba, ya jin wahala. Ba zai iya zuwa ya zauna awa 1 ko minti 30 a biya masa ayatul Alqur'ani ya je dinga rubuta yana biya ba. Amma zai iya zama a gindin majauɗin caca a tsugunne, ba a zaune ba, ya kwana a tsugunne yana kallon caca. Ba ma shi ke caca ba, barantana ya ci, a'a, kallo yake. Kaga wani ai wahala ta kai wahala, amma kuma baya jin shi gani yake ba komai ba ne wannan. To shi ne kwatankwacin wannan. Saboda haka jama'a, kada mu ɗauki ita wannan mashi'a cewa wanda Allah wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, ba ana nufin an baka dama ba ne ba. Kuma mashi'ar Allah, kamar yadda muka faɗa, guda biyu ce: akwai kauniya kadariya, wanda Allah ya kaddara, wannan babu ruwan mu, a ilimin Ubangiji ne san wannan. Amma akwai kuma kauniya shar'iyya, wanda Allah ya shar'anta mana cewa mu sallah, mu zakka, mu kiyaye abu kaza, kan mu sata, kan mu yi da mutane, kada mu sha giya. Irin waɗannan shari'ar Ubangiji ce da ya so baya so a saba masa, to kan mu saba masa. Inda yake so mu masa, mu masa. Allah ta'ala ya ce to wanda yayi taurin kai kuma yaki, inna a'tadna, hakika mun yi tattali, a'tadna wa hayyana, mun kimtsa, mun shirya, min al-i'dadi, na daga kimtsi ne da tattali, wal udda lil zalimin, ga dukkan wani azzalimai wanda yayi kafirci. Domin babban zalunci shine kafirci ko wata aya da ke cewa menene? Wal kafiruna hum zalimuna.
Kafirai ai su ne azzalumai gangariya na hakika. To duk mutumin da ya zalunci kansa ta hanyar aikata kafirci ko aikin kafirci, to Allah ya ce mun tattala masa naran, wata irin wuta. Ahata bihim suradiquha, wanda katangun wannan wutan na kewaye da waɗannan 'yan wuta ɗin. Allah ka tsare mu. As-siradiqu shine al-hujratu allati to mene tudifu bil basati, wato ko kamar a ce katanga da take kewaye gona. To an kewaye 'yan wuta da wata irin katanga, katangar da ta kewaye su. Ga wani hadisi wanda silsilar hadisin yana tikewa ne zuwa ga Abi Sa'idin al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, shi kuma ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annahu qala, annabi yana cewa saradiqun nar, wannan katangu ko katanga ta wuta tana da arba'atu jidur, akwai katangu sadamu ko gida ko ɗaki ai yana da bango ne guda huɗu, ko gabar da yamma, kudu da arewa. To ita ma wannan wutar da Allah ya ce ahata bihim suraduquha tana da wasu katangu, jidur jam'i ne na jidar, jidar guda ɗaya kenan, jidur kuma jam'in sa ne. To tana da arba'atu jidur kathifun, kuma katangun masu kauri ne. Kullu jidarin mislu a masirata 40 sana, kaurin katangar bulan gidan wuta, kaurin kadai wato ko ya kai tafiya shekara 40. Kamar nan ƙofa fa za ka fita, wannan irin ɗan kaurin da ake yi, ba akwai bulo inci 9 ba ko da inci 9 da inci 6 da inci 12 da akwai, to ita inci shekara 40 ne, tafiya shekara 40. Allah ka tsare. Abdullahi dan Abba zai ce huwal ahaitu minan nar, wannan ahada bihim siradiquha wata katanga ce ta wuta. Malam Kalbi ya ce huwa unqin yakhruj minan nar fa yuhitu bil kufar, wato wani ginshiki ne zai fito kamar wuya daga cikin wuta, sai ya zo ya kewaye yan wuta din. Wakila huwa dukhanu, wasu malamai suka ce a wani hayaki ne na jahannama, yuhitu bil kufar, da zai zo ya kewaye kafirai a gidan wuta. Allah ka tsare mu. Shine wanda Allah ya faɗa a cikin suratul Mursalati, ya ce intaliqu ila zillin zi salasi shu'ab la zalilun wala yughni min al-lahab. Ku tafi zuwa a cikin jahannama, amma ba inuwa ce ta inuwar hayaki ce. Ko a nan duniya inuwar hayaki matsala ce, a ce wuta ta tashi, hayaki ya tashi sama ya kare rana, wannan inuwar ta hayaki ba ta maganin zafi, ko ba haka ba? To sannan kuma ita zi salasi shu'ab, wato ko triangle ce, haka ake triangle ko triangle, irin abin da mai kusurwa guda uku. Yanzu ka je ku kwatanta, ka je ka yi rumfa ko a kasuwa ko a gida, amma ka yi mata mai triangle mai kusurwa uku ba huɗu ba, wallahi ba za ka samu inuwa da aka zauna. To haka ita wannan inuwa take ta cikin jahannama. Allah ka tsare mu. Kamar yadda Allah ce wa in yastaghisu, idan yan wuta bala'i ya kai bala'i, suka nemi agaji min shiddatil atashi, saboda a cikin jahannama akwai wata irin kishirwa matsananciya. To idan kishirwa ta kishirwa za su nemi agaji, to Allah ce yughafu bima'in kalmuhil, sai a agaza musu da wani irin ruwa amma kamar narkakkiyar darma, ko ka ce kamar dafaffiya tafasasshiyar kwalta, haka za a ba su wannan ruwa ne. Hadisi wanda sanadin sai yana cikewa zuwa ga Abi Sa'id al-Khudri dai, Allah ta'ala ya kare yadda a gare shi, yake cewa ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bima'in kalmuhil, za a agaza musu da wani irin ruwa amma kamar tafashashiyar kwalta, shine kamar narkakkiyar kwalta ko mai tafasashe. A ce mutum yana jin ruwa, ba wai a bashi ruwan zafi ba, a'a, bashi tafasasshen mai, yaya za a samu maganin kishirwa? Ba zai yiwu ba. Abdullahi dan Abbas ya huwa ma'un galizun mislu dariyin zabib, wato ko ruwa ne kakkaura kamar ka samu kwalta a tafasa ta a dafa ta mai kauri, to ita ce za a ba 'yan wuta su sha in sun nemi agaji. Malam Mujahid ya ce huwal qaihu wa dam, shi Malam Mujahid ya ce wato ko sirkame ne na ruwan kurji wa dam da kuma jini. Lokacin da 'yan wuta idan suka nemi wannan agaji, to wannan ruwan na 'yan gyamban 'yan wuta shi za a ɗauka a ba su. Wasu ila Ibn Mas'udin, An tambayi Abdullahi dan Mas'ud menene ake nufi da kalmuhil, me ya muhil ɗin wannan? Fada'a bi zahabin, sai ya ce aje a kawo masa zinare, wa fiddatin, da azurfa. Fa auqada alaihi manar, sai sa aka hura masa wuta hatta zaba, ya sa su a cikin misali wani mazubi suka narke da zinaren. Kasan zinaren ka sa shi a wuta narke yake, haka nan azurfa ma aka sa ya narkar da su. Sai ce haza ashbahu shay'in bil muhil. Yace to wannan ba ma shine, wannan shine mafi kama da abin da za a yi kwatanta da muhil da Allah ce za a agaza wa wuta. To in an ba su ba zai musu maganin kishiwa ba, kai shawar ba zai ba, ya shiga wajo ana kusanto da wannan ruwan kusa da fuskokinsu zai kokkobo da naman fatar fuskarsu saboda bala'in zafinsa, naman fatar fuskarsu zai nune ya zubo a cikin wannan ruwan. Allah ta'ala ya tsare. Yanzaju wujuha min har, fuskokinsu za su narke saboda tsananin zafi. Allah ce bi isa shara, tir da abin sha a ce wannan shine abin da mutum zai sha. Allah ka tsare mu daga shan.